Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya riga ya tafi, mu ci gaba da maganin mu. Yanzu a ina muka tsaya?
Zan turo miki wadda za ta zo ta fito da ke daga gida, amma idan ta taho zan kira ki a waya.
To kaga abin da nake so da kai shikenan, ba matsala. Ka turo ta ɗin kawai sai mu fita.
I love you.
I love you too.
Wai Suhaima, na ga gabaki ɗaya kin canja ba kamar yadda muka zo gida ɗazu ba. Ko dai an ta Hafsa ta miki wani abu ne?
Ni babu wanda abu da Anta Hafsa ta mun.
To ana gaba ɗaya kin sauya ne ba kamar yadda muka taho ba wallahi. Ko ni na ɓata miki rai?
Kawai dai kaina ne yake ciwo, Allah Allah nake kawai in je gida in kwanta.
To Allah ya sauƙi. Allah ya sauƙi. Kin tabbata babu wata matsala dai ko?
Ba wata matsala.
To shikenan, ni zan zo in tafi. In kin shiga kya gaida mutanen gida ko?
To za su ji.
Yawwa. Sai mun yi waya.
To ba matsala, sai an jima.
Sai an jima.
Suhaima Khamis, ashe ashe duniya da daɗi, wataran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis.
Na gaji. Ke, ina kika manya kika tafi yanzu?
Baba Kamis ne kai ni gidan wata 'yar uwarsa mu gaisa.
Gidan ƴar uwarsa? Kin san ba na son irin wannan. Kin san a nan gidan ba za a yi mana irin wannan ba. Ya za ki rinka bin sa kuna yawace yawace. Ya kai gidan wannan, ya kai gidan wannan. Eh? Ke karin ƙara ji. Ya kamata in aure ne aka ɗaura miki aure da shi, matar ke matarsa ce, shi mijinki ne. Saboda haka karin ƙara ji ku yi wannan yawace yawacen.
Baba, na gano aure na da Kamis ma ba mai yiwuwa ba ne.
Kin shi ba mai yiwuwa ba ne? Me ya faru?
Na gano wani abu a tattare da shi wanda ba zai sa ni aure shi ba.
Shi ko abin da ba za ki aure shi ba? Me ya kawo haka? Ziga ne? Ko a'a ke da idan kika gani ko kuma kika ji?
Da ido na na gani.
To kin san abin da za ki yi yanzu? Lalle ne ya kamata ya gaya mini wannan dan zan yi sallah yanzu, amma ina so in san labarin wannan dalilin.
Sai ka dawo.
Yawwa, kin shigo ciki? To kawai kina zuwa ki ce mata ke 'yar makarantar mu ce guri na kika zo. Kin ji? To shi kenan.
Ka je lalle lalle ka karɓo min saƙon nan. Ko ta ce ka je za ta turo, kar ka yadda. Ka ce na ce kakka dawo sai da saƙon nan. Ka ji ko?
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Yawwa. Amin alaikum salam.
Sannan Hajiya.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Da Allah Sakina fa.
Daga ina?
Ni ƙawarta ce, makarantar mu ɗaya.
Ya, to tana ciki, tana ɗaki. Ga nan buɗe nan ki shiga, za ki ga ɗakinta iya kallo na.
Alaikum.
Yawwa. Mu je ko?
Yugoslavia.
Ah, ki dan bari mu jirgin ta mana. Ai sai ai sauran ganewa. Daga shigowa ta mu fita, mu dan jira sai mu dan fita. Dan an jima kaɗan, amma yanzu ai sai ta yi sauran ganewa. Na ga maman kuma tana falo.
Allah ko? Kuma fa magana ki gaskiya ne. To zo mu zauna.
Sakina! Ke Sakina! Ina za ku je?
A Hajiya, daman zan je gidan su Suwaiba ne, zan karɓi wani littafi. A ciki za a yi mana test ɗin da za mu fara next week.
To shikenan. Ki je, amma ki ƙoƙari ki dawo gida da wuri. Kar ki sake ki kai lokacin da babanki zai dawo gida ba kenan. Kin san baya so kuna fita daga cikin gidan nan ko?
To shikenan, insha Allah Hajiya, yanzu nan zan dawo.
To shikenan, sai kin dawo.
Sai an jima.
Sai an jima, ki gaida gida.
Su yaya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta.
Suhaima, alamu sun nuna ƙarara akwai wani abu a cikin zuciyarki da kike ɓoyewa game da ni. Ya kamata ki fito fili ki gaya min me kike ɓoyewa a zuciyarki game da ni.
Ko baka tambaye ni ba, dama zan faɗa maka. Ba zan iya auren ka ba. Ka je ka nemi can wata macen da za ta iya zama da kai. Amma ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, me ya kawo irin wannan magana? Wani laifi na miki kuma yanzu?
Ka sani farkon haɗuwata da kai na nuna maka so tsakani da Allah. Ban ɗauka kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suka mai da saɓon Allah hanyar cin abincinsu na yau da kullum. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Haba Suhaima, yanzu kina cikin irin mutanen da suke biyewa raɗe-raɗi da jita-jita? Ya kamata fa ki san akwai wasu mutane da suke gefe, duk abin da kake idan suna kanka. Wannan abin da ake faɗa shari ne, ba wani abu ba.
A'a Kamis, ba sharri ba ne, halinka ne. Tabbas kana aikatawa, kuma na tabbata halinka ne. Ba zan iya zama da kai ba gaskiya. Ka je ka nemi wata can.
Dakata Suhaima. Idan kawai sona ne ba kya yi, ki fito ki gaya min ba kya sona, ba sai kin min shari ba. Duk abubuwan nan da kike faɗa, babu wani abu makamancin wannan abin da kike faɗa da ni nake aikata shi. Kuma idan wani ne ma ya zo ya gaya miki, to ƙarya yake, shari ya mun.
Kamis, ka san ina maka son da idan har sharri ake maka ni ce mace ta farko da zan kare ka. Amma bincike ya nuna halinka ne kuma kana aikatawa.
Suhaima, ba zan tsaya ina jayayya ni da ke ba. Na san magana aure na da ke tana hannun mahaifinki. To amma Suhaima, me ya ɗauko wannan maganar yanzu bayan abu ya kusan kaiwa ƙarshe?
Iyayena sun riga sun san halin da muke ciki. Kuma na san ko me zai je da ba za su taɓa tilasta min ko kuma su yi min auren dole ba. Gaskiya ni ba zan iya auren ka ba.
Suhaima. Baba, Suhaima ta gaya min cewar ba ta sona. Kuma ta faɗa min cewa aurena da ita ba zai yiwu ba. To ina ganin yin hakan da ta yi kamar ba tare da sanin ku ba ne.
Oh, mun sani. Ba ma sani ba, hasali ma ni na ƙarfafa mata gwiwan ta gaya maka haka.
To amma baba, me ya zafi kuka ɗauki tsatsauran mataki haka?
Wato, bari ga maka wani magana. Kaga wannan yariyar? Da kuma irin gidanmu? Da duk wani musulmi ba sai ya so ya haɗa jininsa da kai ba. A cikin abin da muka yi bincike muka gane. Ba zai yiwu in baka jini na ba, don tabbatar maka da wannan magana. Ba zai yiwu ba. Saboda muna da buƙatar ciyar da 'yarmu da halak, da shayar da ita da halak, da duk wani abu da ya kamata a yi.
Baba, wannan maganar ba gaskiya ba ce. Ita kanta Suhaiman na gaya mata hakan. Bai kamata ku ɗau wannan tsatsauran matakin baba, ya kamata dai a ƙara bincike a kai, amma shari ne, ƙarya ne baba.
Saboda haka ba za baka ita ba, sai fa ka je ka bari ka tuba da sauran shi kenan a iya yi, amma ba akan wannan ba.
To shikenan baba, ni zan zo in koma.
Lafiya.
Na barka lafiya.
Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis, Suhaima Khamis. Ashe ashe duniya da daɗi, wata ran sai ta yi zafi. Suhaima Khamis, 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 Suhaima Khamis. Su ‘ya'ya kiwo na Rabbi ne, ilahu shi ne ya bayar. Su mata rayuwa ta su in ta tankwashe sai ka tayar. Sun isa aure sai ka aurar, in an biɗa sai ka bayar. In ka ƙi ko kai ta koka da idanu ba da wai ba. Kowa ya kyautata hali to ba zai yi kaico ba.
Alhaji, yanzu ka dawo ne?
Ina Sakina?
Sakina. Sun fita ɗazu da ƙawarta, sun je gidan ƙawarta za su aro littafi a makaranta.
Haka ta faɗa miki?
Alhaji, a gabana fa suka fita ɗazu-ɗazun nan.
To ƙarya take miki. Yanzu nan ina dawowa ofis akan hanya na game da Sakina da ita da wani saurayi a bakin hanya sun jingina jikin motarsa suna taɗi.
Alhaji, ina jin ba ita ka gani ba, ko mai kama da ita ka gani. Ita fa gidan ƙawarta suka tafi fa, sun tafi daga can za su makaranta su aro littafi.
Wai Hajiya, zan haifi 'yar jinin nawa ne zan ce ba zan gane ba? Da ido na kuru-kuru na gansu ke, sai da na tsaya na sauke gilashin motata na game mata kallo, sannan na ɗaga motata na tau.
To Alhaji, da hakan da ka san haka ne, me zai hana da ka ɗauko ta a mota ka taho da ita gida? Ai haka ya kamata ka yi.
Eh, hakika na so ne haka, sai kuma wata zuciya ta hana ni. To kin ga kenan wannan ya nuna cewar Allah kaɗai ya san irin ƙaryar da suke mana daga ita har 'yar uwar tata. Allah kaɗai san irin ƙaryar da suke mana su fita da sunan za su je wani wuri su je su tsaya suna hirar samari akan titi.
Ai dama na gaya ma Alhaji, yaran nan ba karatu ne a gabansu ba. Su karatun ma ba sa fahimtarsa. Su burinsu a masa aure su zauna a gidansu. Ka ki amincewa.
Hajiya, wai dudu waɗannan yaran wai guda nawa suke ni dole da annabi? Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu? Eh? To ai
Ba gashi ba kana ganin su da samari a titi? Ai sun nuna mana sun fi ƙarfin mu kenan.
To ko ni ba su fi ƙarfi na ba, kuma wallahi zai ta yaba wa aya zaki Allah. Bari ta dawo gidan ki ga da za mu yi da ita. Wallahi ina tabbatar miki sai ta yaba wa aya zaki.
Alhaji, wannan abu fan an ɓarawo.
Ya isa, Kar ma ki kawo min wannan dan ba zan ɗauka ba. Wallahi ba zan ɗauka ba. Tunda maganar fatan baki ba za ta yi mata ba, to jikinta zai gaya mata.
Allah huci zuciyarka.
Ko ba ji ne? Na ce da wa na gan ku a waje?
Ai, Abba wai.
Wato duk irin abubuwan da nake faɗa muku, ashe ta baki kun nake gibi yake fita ko? Duk ƙoƙarin da nake yi in kare ku, ashe ta bayan kun nake yake fita. Saboda kun ga cewar na tare gida na hana a zo. Yanzu ke har kuna da wata dabarar da za ku ɗauke ku kewaye ku yi mahaɗa da samari ko? To ku sani, Duk irin wayanku wallahi ba za ku kai ni ba. Duk irin abin da kuke jin za ku kitsa, kowanne iri ne, duk irin kitimurmurar da munafuncin da za ku haɗa a wani wajen, wallahi sai Allah ya sanar da ni. Inda dai ni ban da hakkin. Allah ya sani ƙoƙari nake in kare. Za ki sa jama'a su mai da ni tsohon banza, dattijan banza a gari ko? Ƙarya kike, wallahi tunda Allah ya sa na kama ki ido da ido. Kin san yau ɗin nan wallahi sai kin gane kurinki, Allah ki jira ga miki. Wa ƙarya kike yi ni wallahi yau. Kullu ɗaki. Ai yau Allah, kin san Allah ki fito da yau ɗin nan tunda Allah ya sa na ganki ido da idanu, wannan karan ba zan baki ba sai na miki rudu rudu da jiki, kuma ki jira ki gani.
Kai, Anti Hafsa, ni wannan abin yana bani mamaki. Mene wa mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina da ita? Ni ban san dalili ba, kawai na je gidan aka ce wai kawai wai ba za a bani aurenta ba, ni kuma ban san me na yi ba.
Kamis kenan. Na daɗe ina ɗaura ka akan wannan hanya da kake aikatawa, mummunar ɗabi'a irin wannan mara kyau. Amma ka ƙi ji, wanda ba haka ɗan adam ya kamata ya riƙa yi ba. Kar ka manta, abun duniyan nan da kake gani Allah zai iya baka ta hanya kowace irin hanya kyakkyawa. Za ka same shi ba sai ka haɗa da haramtacciyar hanya mara kyau mara amfani haramtacciya ba. Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba.
Anti Hafsa, ni fa ina so ki gano wani abu. Ni ina da maƙiya dama, maƙiya ne suka je suka shiga suka fita kawai suke so su raba ni da Suhaima. Amma ni wayannan abubuwan da ake faɗa fa ni fa ban san su ba. Ni fa bana yi.
To bari ka ji, ni mai gaya maka gaskiya ne. Duk wanda zai tsaya ya gaya maka gaskiya akan abin da kake yi mara kyau shine babban masoyinka. Duk wanda zai zuba maka ido ya nuna maka abin da kake aikata wannan mara kyau, ya nuna maka mai kyau ne domin kar ka hana shi na abinci, to babban maƙiyinka ne.
Amma dai gaskiya a san dai abin da za a yi Anti Hafsa, ya kamata a shiga dai a fita. Ni Suhaima wallahi ina son ta wallahi.
Ka gyara halinka shine kawai. Ka tuba zuwa ga Ubangijinka sai ka ga da kyau.
Nabila. Za ki wuce kamar baki ganni ba?
Kai haƙuri, ka san hankali ke gani ba ido ba.
Gaskiya Nabila, ya kamata a ce kin saki jikinki da ni, kin bani dama na nuna miki irin ƙaunar da nake miki.
Sai ka bari sai mun saba tukuna ko?
Wani irin sabo kuma? Ai shi so ba ruwan shi da sabo, yana shigan mutum ne lokaci guda.
Haka kuma in zai fita yake fita lokaci guda ko?
So baya fita lokaci guda. Idan ya shige ka, wani ma sai mutuwa ne kaɗai take raba ka da shi.
Haka ne, to Allah ya haɗa kowa da irin wannan son.
Rani Allah ya riga ya haɗa ni da irin wanda zan yi irin wannan soyayya da ita.
Wannan kuwa ce ce?
Ga tana kusa da ni, Nabila.
Lallai kam.
Na kaman kun tashi a makarantar ne ko?
Eh wallahi.
To bari in sauke ki a gida ko? Ba damuwa.
Shikenan.
Kin ga mutumin ki. Ai ya ƙara sai yana jiran ki.
Ke dai wasu mazan in gaya miki na ci gare su. Kin san son shi gidan mu sau biyu?
Sannan ku.
Yawan sannu.
Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago ido ta kalle ni. Ko za ku ɗan roƙar min ita ta ɗaga ta kalle ni.
Kin ga mu wuce mu tafi mu ba su gari.
Ai bai kamata mu tsaya nan ba ko? Ya kika ga wurin? Ya yi miki yadda yake so?
Na gani yayi.
To, ai dama na faɗa miki na ce miki wurin nan babu jama'a, ba za ki gama idan sani ba, ballantana hankalin ki ya tashi. Amma kin tsaya sai wani jamin aji kike yi.
Ba za maka aji nake ba. Makaranta ne ke hana ni.
Nabila, na kamar har yanzu baki sake jikinki da ni ba.
Ba haka ba ne Najib. Me kake so a tare da ni wanda baka samu ba?
Nabila, ina son ki. Ina so ki bani dama in nuna miki how much I love you. Ki bani dama in nuna miki irin girman ƙaunar da nake miki, amma kin hana ni wannan dama.
Bana soyayya a tsawon lokaci, Najib. Amma ka gode ma Allah, kai ne namiji na farko wanda ka karya tarihi ka shiga zuciya na lokaci guda.
Kina nufin kin amince da soyayya ta kenan?
Na amince.
Yes!
Najib, me haka? Mutane suna kallon mu fa.
To ina ruwana da mutane. Ni akan son ki babu abin da ba zan iya ba. Zan iya nuna wa duk duniya baki ɗaya cewa ina son ki. Don haka babu ruwana da idan mutane.
Inyanyore, inyanyore, inyanyore.
Inyanyore, inyanyore, inyanyore.
Ƙasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Ƙasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Kamar akuya ɗai da barewa a wajen launi, ga mai shakuwa kin ga ruwa zai mishi amfani. Abin sha'awa za na zamo in kika zaɓe ni, yi albishiri in yi ƙawa ke kika zuƙo ni. Cikon ƙudiri na, ki fara yabona, ki gamsu da ni, zaman ki da ni za ku kiyo murna.
Ruwan sama ai in ya zubo ne aka yi shuka. Na nesa da kai bai daga kai dole ya hango ka. Maraba da kai zan yi na zo in riƙe hannunka. Na tare da kai zai ji da kai kai mini san barka. Saka ni a dama da mini girma. Kowa da gwani na shi da kai zan yi shigar kima.
Na kasa fahimtar Nabila. Na kasa gane ta kwata-kwata. Ina so in nuna wa Nabila cewa ina matuƙar santa kuma in nuna mata soyayya. Amma kuma kullum Nabila sai ta riƙa nuna kamar ita ba 'yar jami'a ba ce. Kamar kwata-kwata ba ta waye ba.
Najib, tana son ka mana. Kuma ta gaya min tana son ka. Tunda take bata taɓa son wani saurayi a cikin zuciyarta kamar yadda take son ka ba.
To amma ai ni na kasa gane hakan.
Kar ka damu. Zan tattauna da ita.
Well, if you say so, na baki wuƙa da nama.
Ba damuwa. Assalamu alaikum. Ke ai rai dangin goro ne yana buƙatar shan iska. To, Ya weekend ɗin ne?
Kin gashi muna ta yi.
Ina su mama ne?
Wallahi kin ga mama ta ɗan fita.
Nabila, wai me yasa kika kasa sakarwa da Najib fuska ne? Gayan nan yana matuƙar ƙaunar ki fa.
Zainab kenan. Ke kin san babu wani saurayi da nake sakan ma fuska sama da Najib a yanzu. Saboda tun abin da ya faru da ni a baya.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce kin sakar masa fuska. Saboda ki manta da duk wasu abubuwan da ya faru da ke a baya. Na tabbatar in har kika sakarwa da Najib fuska zai sa ki manta da duk wasu abubuwan da ya faru da ke a baya. Ki sakata ki wala, ki saki jikinki.
Ke fa kin fi kowa sani yadda muka yi da Hajiya akan Yusuf.
To kin ga yanzu ne ya kamata a ce daidai lokacin da ya dace a ce kin manta da wa'annan abubuwan. Ki saki jikinki ƙawata, wallahi babu abin da zai faru.
Ba aikata hakan ba sai akan soyayyanka.
Nabila, abin da ya faru ya riga ya faru. Idan babu soyayya tsakanina da ke, idan ba son ki nake ba, haka ba zai taɓa faruwa tsakanin ba. After all, auren ki fa zan yi. To menene abin ɓata rai, abin kuka kuma don haka ta faru tsakanina da ke? Da Allah, ki kwantar da hankalinki, ki mai da komai ba komai ba. Ki shiga ki watsa ruwa, in zo in mai da ke gida. Nabila, me haka ne? Nabila!
Ya lalata mu.
Nabila! Ki zo ki watsa ruwa da Allah mai da ke gida. Taba, ke harkar jin daɗi kuma kin zo kina kuka, ba a haka. Nabila, na kamar ranki ya ɓaci akan wannan al'amarin da ya faru. Ya kamata ki sani cewa idan babu so babu ƙauna, babu shauƙi, babu abin da zai kawo haka. Hakan ta faru ne kawai a dalilin sanki da nake da kuma shauƙinki, ba wai haka kawai ba ne wannan abin zai faru tsakanina da ke.
Yaushe za ka dawo?
Duk ran da kike son dawo zan dawo.
Asabe.
Na'am.
Ya kamata tunda har yarinya nan ta furta miki cewa aure take so, ya kamata a yi mata. In so sai ta ci gaba da karatunta.
To kai kawo banda abinka duka duka karatun kwana nawa ne? Hmm? Tana gama makarantanta kawai sai a ɗaura mata aure.
Na yarda da hakan za ta yi karatun. To amma ba kya tunanin rayuwar yarinyar nan gaba ɗaya tana cikin danja? Kada ki manta ba kunya irin ta ƴa mace har ta iya dakewa ta furta miki cewa aure take so, to ai ina ga cewa ya kamata kawai ai.
A'a wallahi sai na gama makaranta. Yaushe?
Yawa, Nabila, na gajiya. Alhamdulillah, a makaranta. Allah taimaka.
Haba, ka duba yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Shikenan. Allah Ubangiji sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin. Haka din ma shine fa alheri, ai ba wani abu ba ne. Haka din shine ma mafi alheri. Na gode. Nabila.
A'a.
Me ke damun ki? Naga kin zauna nan kina ta faman mutsike mutsike.
Wallahi mama ba na jin daɗi ne.
Me ke damun ki?
Ciki na ke ciwo.
Ciwon ciki kuma?
Garin yaya me kika ci?
Tun jiya da muka ci abinci a makaranta.
To ai ba zama zaki a nan ba, ki zauna kina faman mutsike mutsike, tashi zaki ki je ki nemi magani domin ki sha.
Mai hanzari ka ta hanzarin ka ko ba da diban lokaci ba. To ka sani Allah na ganin ka ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce ba a bar saye da siyar ba, ba dai rabo da gwani ba, mai da kamar saya ba zai yi wuya ba. Kowa ya shuka kairi.
Ƙawata, me ya faru? Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya, wata na biyu ban ga al'ada na ba.
Yaya aka yi haka?
Kin fi kowa sani.
Eh, na gane, kina nufin Najib kenan? Yanzu kin san me za a yi? Ya zama dole mu je mu nemi inda ake zubar da ciki.
Zubar da ciki, Zainab? Mutuwa fa aka ce ake, ina gaskiya ina ciki.
To ai ya zama dole mu nemo inda ake zubar da ciki. So kike asirin mu ya toni nan ba da dadewa ba? Zubar da ciki.
Wuce mu je ki ɗauko gyalanki mu tafi asibiti. Wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe.
Na'am.
Yanzu ki duba irin halin yarinya ta shiga. Abin da nake ga miki, wa gari yawa ya yanzu.
Ni ne wallahi.
Wannan ce ta sa ta kana na ɗauko ƙafa na zo na same ki. Yarinyar nan ba ni ta furta ma halin da take ciki ba. Ki duba kunya irin ta ya mace, ta iya dake kunyan nan ta ga miki aure take so. Na zo kuma na ƙara jaddada na ɗora akai ki batta ta auren nan. Amma kika ƙi. Yanzu wannan abin kunya da yarinyar ta ɗauko ba ke kaɗai ta ɗauko ba, har da mu baki ɗayan mu.
Gaskiya wannan duk laifina ne. Kuma na yi nadaman abin da ya faru da ni. Kuma wannan ya zama izina gare ni ga dukkan iyaye waɗanda suke da 'ya'ya irin nawa. Da na san haka ne da na barta ta yi auren. Yanzu ma ni karatun ma a bar shi, ba ma za a ci gaba ba. Ta je duk wanda ta kawo a ɗaura masa aure, in ma wanda ya mata ne yake son ta ya zo ya fito don Allah ta sattara su tafi. Amma
Alhamdulillah. Hakan shi ya kamata.
Wato abin da ya sanya na nemi a wannan zama da ku ba wani abu ne illa don shi ne in ba ku haƙuri akan abubuwan da suka riƙa faruwa tsakanina da ku, irin zaman da muka riƙa yi da ku a wannan gida na takura. Eh, takura haƙiƙa za ku ga abin a matsayin takura yake, amma Allah ya sani, Allah ya sani. Ba wai na riƙe muku haka ba ne don ƙiyayya ko ku a'a don kawai in cunkusa muku wata damuwa a zuciyarku. A'a, ƙoƙari nake yi ku zama mutanen kirki waɗanda al'umma za ta riƙa kallon ku tana alfahari da ku. Ni kuma ina jin farin ciki a rayuwata.
To, duk abin da ya faru dai ya riga ya faru. Ni dai ina roƙon ku yi haƙuri da wancan zama da aka yi na baya, kuma ina tabbatar muku da cewar ba za a sake shi ba. Wancan ya wuce. Sai magana ta biyu. Shi dai ilimi jagora ne ga ɗan adam. Wannan karatu da na sa ku na kuma dage nake kashe kuɗi a kai cewa sai kun yi shi. Allah sani ba ina so ba ne ku yi karatu don ku zo ku bani wani abu, a'a, ina so ne ku yi karatu don kuma ku zama mutane aƙilai masu hankali waɗanda suka san inda kansu yake masu ciwo. To amma abin da na fahimta da shi shine karatun ba shine a gaban ku ba. To na fahimci duk inda kuka dosa. To kuma a wannan shekaru naku babu yadda za a yi a ce dole sai an tirsasa muku abin da zuciyarku ba ta so a ce dole sai kun yi shi. An wuce wurin. Saboda haka kowace cikinku na yadda idan akwai wani saurayin da take so suke magana da shi ta tsakani da Allah ta aure, to ku yi masa magana, ku gaya mashi i turo magabatansa mu zauna da su don mu kashe kan zance tsakanina ni da shi. A yi maganar auren ku, kowace a yi mata aure ta huta. Wal, kar ku ji na ce kowace a yi mata aure ku turo mazajen ku, ku yi tunanin a'a sai mutum ta sa sai kun kawo wani miji da yake da wasu kuɗi ko yake da wasu kwalaye na ba shi ba ne abin da ke zuciyata. Saboda kamar yadda na gaya muku, na riga na zubar da wancan, duk na zubar da kayan yaƙi na. Ni dai abin da nake so ya kasance miji ne wanda ya san ciwon kanshi kuma yake da ilimi, yake da sana'ar da zai iya ciyar da ku. Bukatar miji haji sallah, buƙatar miji haji sallah. Saboda haka wannan ita ce damar da na ba kowace ɗaya daga cikin ku. Akwai wacce za ta ce wani abu a cikin ku?
Ko ba za ku yi magana ba? Alhaji buƙatar maji haji sallah. Ka gansu nan sai dariya suke ta yi. Alhaji, ni fa gaba ɗaya na ga ka canja, lafiya?
Hajiya, Alƙur'an dole in canza.
Me ya faru?
Ke? Allah wa'azi aka yi mu.
Wa'azi? Gurin malamai ka je?
Allah ba wasu malamai a nan falon aka yi mun wa'azin nan da ya sa na karyo.
A cikin falon nan?
Nan falon. Jiya da dare bakin shiga kin banda nan ina kallo. Da na burtso wa'annan yaran a nan talabijin yan fim ɗin nan. Wallahi wani fim da na gani suna nunawa a talabijin ɗin nan hajiya. Ni dai yan fim ɗin nan da a ce akwai wani ɗan fim da ke zuwa gidana. Cazan labarin gidana suka ɗauka da ni suke.
Alhamdulillah, waɗannan 'yan fim kuwa Allah ya masa albarka. Allah ya kare su daga sharrin masu sharri. Abin da na kasa shekara da shekaru ina shawo kanka ka kasa yi wannan lokaci ɗaya an juye ma da kai.
Ni ai ba ki fahimtar da ba ne hajiya, in kin zauna kin mun bayani yadda zan fahimta.
A yo gaskiya mana.
Zan fahimta.
Su dai waɗannan dama ana zagin su, su kuma abu ne na kirki suke yi. Kaman wa'azi ne suke yi. Yanzu alhamdulillah tunda Allah ya karkato mana da hankalinka har ka gane gaskiya ne dai na gode Allah.
Hajiya, hajiya mu gode Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi shine abun godiya.
Kai.
Ikon Allah.